Iya, wato shawara na gare ku matasa shine ku cire idanuwanku ga nasarorin da mutane ko wasu al'umma ke samu. Ku cire idanuwanku, kada ku rinka ƙyashi da baƙin ciki don kaga wani ya samu abin arziki. The highest da zaka mishi shine ka mishi addu'a Allah ya sa shi ya iya riƙewa kuma ya taimaki al'umma da shi. Kyan zuciyanka sai ka ga Allah ya taimake ka kai ma. To amma kai ka gani kana baƙin ciki, ba shi bane. Wannan mutumin da kuka ga ya samu yana achieving, ya achieving abin da yake so ɗin nan, ya zama mai arzikin ko kuma ya samu nasarori. Labari ne, wani tarihi ne a kwance wanda watakila inda kai ne ka passing through wannan labarin nashi, da watakila ma ba kai kake nan kuma ba, kila ma da ka mutu. Baka san inda ya samu ba, baka san wahalhalun da ya sha ba. Kawai ka gan shi ne da shi. Domin yanzu ban sani ba ko ku kuna fahimtar wani abu da yake faruwa. Zaka ga mutum ya ji ya sha wahalan shi, ya zo ya buɗe, ya yi sha wahala sosai, ya buɗe wani wuri, sai mutane suka ji daɗin wannan harkan. Sai ka ga mutane a unguwa kuma, "Kai, wannan yana samun kuɗi ba, kai, mu ma fa za mu fara yi." Sai ka ga baka san history shi ba, baka san yayi ya fara ba, kai ma sai ka ce zaka je ka yi irin wannan business. Wani ma ya je, sai ƙarshen shi sai ka ga dukkan ku kun je kun ƙila ma bashin kuɗi kuka je kuka karɓa, kuka fail gaba ɗaya. Kuma ba komai ne ya ja muku haka ba, ƙyashi da baƙin ciki. Saboda haka tsakaninka da al'umma ya zamanto kana da kyakkyawan alaƙa ko kuma soyayya. Ko da ka ga mutumin nan yana neman ya ɗara maka ne, watakila abokinka ne, kuna ganin yana neman ya ɗara maka, wallahi soyayya da zaka nuna masa da arzikinsa, sai ka ga Allah ya tausaya maka, kai ma ya maka ta wani hanyar daban. Domin shi arziki a gurin Allah bila adadin ne, suna nan, baka isa ka gane ƙarshen shi ba kawai. Saboda haka dan Allah mu yi ƙoƙari mu cire ƙyashi da baƙin ciki a zuciyarmu, sannan mu rinƙa yin abin da ya kamata. Wallahi Allah zai taimake ka idan kana taya wasu, su ma idan suka yi nasara. Wani ya yi nasara, ba ka son ka masa addu'a, sai dai ka yi ƙyashi da baƙin ciki. Kai ka yi nasara, kana son duk a taru a maka farin ciki da murna. Ta ina zai yiwu haka? Wallahi kar ka yi. Saboda haka kamar kullum a yi mini addu'a, amma yaro na addu'a, wato Dr. Hamza, a mishi addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Sannan kuma kar a manta, kamar kullum shi ma a yi wa Annabi salati. Wataƙila ta wannan salatin kai ma tsiranka ya samu kenan. Allah ya samu tsira baki ɗaya, Allah ya samu dace. Huta lafiya.